Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi masu kallo na da saurare na daidai wannan lokaci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina so amfani da wannan dama ɗan yi tambihi da kuma kira zuwa ga hukumomi, musamman na ƙasar Nijar, saboda bayyana wani bidiyo da na gani wanda ya tada hankali na matuƙa, wanda duk da dai bayyana irin wa'innan abubuwan ba za su zama sabo a idon jama'a ba, saboda yanzu ana cikin generation da kuma wato wani yanayi da ake yaƙar al'adarmu da kuma addininmu. Amma wannan saƙon zan wajjaha ta ne direct zuwa ga mai girma shugaban ƙasar Nijar na yanzu kenan, game da wannan abu da ya ɓulla. Wasu wannan hoto, wannan bidiyo da kuke gani, an ce wasu samari ne, wanda na tsinci wannan bidiyon ne a ɗaya daga cikin shafukan 'yan jaridu na ƙasar Nijar, bisa yadda fasadi da kuma ɓarna yake bayyana. Duk da mu ma Najeriya ba wai mun tsira da ita ba ne, amma duka dai ina ganin ƙasar Nijar da Najeriya kusan duk wani abu da abu ɗaya ne, domin kusan al'adar mu ɗaya, addinin mu ɗaya. Kuma al'ada bai haɗa mu ba, addini ya haɗa mu. Da haka duk abin da zai cutar da Nijar da ahalinta, to zai cutar da Najeriya. Duk wani musulmi a faɗin duniya ɗan uwan musulmi ne. Da haka makwabtakanmu da Nijar da kuma alaƙarmu da wasu bayan Allah mutanen Nijar zai sai sa dole duk wasu abubuwan za su wakana a ƙasar nan wanda ya zama dole za mu yi magana. To haka nan in suka bayyana a wato ƙasar Nijar, to za mu yi magana, ba don kuma sai dan mu ga an taru an gyara, an kawo maslaha cikin al'umma da gyara. A wannan bidiyo da kuke gani, samari ne, ba 'yan mata ba ne, 'yan daudu ne da kuma 'yan luwaɗi, 'yan gay kenan, suke wato ainihin yawo da rana tsaka, da rana tsaka, da rana tsaka a cikin wato ainihin ƙasar Nijar. Kuma an ce wannan yanki da suke yawo a cikinsa, idan ka duba Nijar ma gaba ɗayanta, a kaso 100, kaso 90 da wani abu duk musulmai ne. To amma zai zama abin mamaki gaya a ce irin waɗannan mutanen suna rayuwa da rana tsaka, suna bayyana kansu a cikin garin nan. Najeriya ma bai yiwuwa, duk wanda ma zai yi to yana tsoro. Sai dai ban san wasu sassa ba daga cikin sassosin Najeriya wanda hakan yake wato ainihin faruwa. An ce wannan guri, an ce Agadas ne, kuma Agadas kowa ya santa garin musulunci ne, wato musulmai su suka fi yawa a wajajen, kuma gari ne wanda ake wato ainihin ɗabbaka addinin musulunci a wannan yanki. To na farko dai ina kira zuwa ga shugaban ƙasar Nijar, na biyu ina kira zuwa ga malaman da ke wannan yanki, lalle ku zage dantse, ku yi tsaye wajen ganin kun harna yaɗuwar irin wannan ɓarnar. Turawan mulkin mallaka suna ƙoƙarin wannan fasadin ta yaɗu cikin al'umma directly, amma abu ya ƙi ko nan Najeriya an kawo motion ɗin majalisa, amma an yi rejecting nasa. Saboda me? Ba don kuma sai don saboda bai dace da al'adar ƙasan da addinin ƙasan ba, kuma bai kama hankali na ɗan adam ba. Abinda Allah ya halakar da wasu mutane don yin ta kai shiga ba ma mutum ya zama ko ɗan luwaɗi ko ƴan maɗigo ba, kawai ke shiga irin ta maza, Allah yana tsine miki, mala'iku na tsine miki albarka saboda wannan shigar da kika yi ta maza. Haka nan kai ma ɗin, ba wai ka je ka yi nemi ɗan uwanka namiji ba, shiga kawai da za ka yi ta mata, ko ka yi kwarkwasa, ko ka yi wani abu wanda yake nuna kana koyi da mace ne, shi ma kana cikin tsinuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Bare a ce kuma a'a, normal mutum ya mai da shi kanshi kamar mace, ko kuma mace ta mai da kanta kamar namiji, wanda ɗabi'u ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Allah ya hallaka al'umma guda dalilin aikata irin wa'innan masha'a da alfasha. Waludan iz qala liqaumihi ata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin a innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikum munkar وما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين قال رب انصرني على القوم المفسدين. Har dai zuwa dai ƙarshe. To idan muka duba wannan aya, yayi jawabi ne game da hatsarin irin wa'innan ayyuka da sauransu da bayyanan masha fasadi a doron ƙasa, wanda idan har fasadi ya bayyana a doron ƙasa, to lalle Allah ta'ala ya kusa ya mamaye al'ummar da bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi na cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, Fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Yace wa zalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga munkari, ya ga abin da ba daidai ba, ya kawar da shi da hannunsa. Idan ba zai iya ba karwa da hannu, ba zai iya ba saboda shi ba hukuma ba ne, to yi ƙoƙari yayi wa'azi, ya faɗa a daina. Hakan ma ya gagara, ya kyamaci abin a ransa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan yana daga cikin rawin imani. Masu hikima suna cewa lan tastaqima umuruna hatta naqula lil muhsin ahsanta wa lil musi asata. Lamuran mu ba za su daidaita ba har sai mun gaya ma waɗanda suka yi daidai mu ce sun yi daidai, wanda kuma suka yi abin da ba daidai ba mu ce ba su yi daidai ba, su kyauta ba. Wannan shine zai tabbatar da abubuwan mu sun gyaru. Bai yiwuwa mu ga munkari abu na bayyana a doron ƙasa ba tare da mu magana ba. In ba haka ba, Allah ya kusa ya mamaye mu da bala'i da masifa. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwana masu bibiye da mu a wannan shafi namu na Bin Alqasim, kuma a cikin ƙarƙashin wannan foundation namu na Asadul Islam Da'awa Foundation. Kamar yadda kowa ya sani, wannan foundation ne wanda yake ayyuka na alkhairi shekaru da dama, wanda ake taimakon marayu da kuma gajiyayyu da kuma harkar da'awa, kama har da ma waɗanda suka musulunta da sauransu. Wanda ita ce aikin wannan foundation ɗin, kuma kuna ganin aikace-aikacen mu da kuma taimako da muke yi a cikin wannan foundation ɗin, kuma a media, tare da kuɗaɗen waɗanda suke ba da gudunmawa. To a gurguje, kamar yadda muka saba, 'yan abubuwa sun taso mana a cikin wannan tafiya tamu na wannan foundation ɗin da kuma harka ta da'awanmu, mukan nemi taimako wajen al'umma da suke bibiyan mu, suke amfana da kuma da'awanmu da karatuttukan mu. To wannan karan ma Allah ta'ala ya jarabce mu da buƙatan taimako ta fuskan neman guri wanda za mu ci gaba da karantar da al'umma, kama daga mata har zuwa yara, da kuma senta ta wannan da'awa, wanda tunda ake da'awan ba ta da senta ta nata na kanta. A ƙarƙashin wannan muke neman taimako saboda wani guri da aka ɗaga za a siyar, gida ne wanda kuma yake kusa da mu, kuma alhamdulillah an same shi a mafi araha, tunda a nan yanki gidaje suna tsada a nan Abuja. Yanzu an samu wannan gida za a sayar da shi naira miliyan 13. A ƙarƙashin wannan foundation ɗin muka ga ya dace a ce mun mallaki wannan gida. To a ƙarƙashin haka muka yanke shawarar mu nemi taimako wajen mabiya, inda Allah zai taimaka a samu mutane guda wato ainihin 13, kowa ya ba da miliyan 1, to za a tamu wannan kuɗin a daidai wannan lokaci. Gudun mu kar kuma a samu wasu su zo su siya wajen, tunda waje ne wanda yake kasuwa, anytime za a iya samun wanda zai iya siyan wajen. To muna da buƙata saboda kasantuwar wato wannan guri za mu mai da shi santa, kuma za mu mai da shi wajajen karatu da sauransu, inda muna da karatu da muke na matasa da kuma mata da sauransu, amma ba mu da wajen karatu. A ƙarƙashin wannan muke neman taimakon bayan Allah, kowa ya taimaka da abin da Allah ya taimake shi da shi na dukiya. In tansurullah yansurkum wa yuthabbitu aqdamakum. Abu na wato ainihin uku kuma, a ƙarƙashin wannan irin wannan matsalar ne in ta taso mukan nemi taimako. A ƙarƙashin sa ne muka nemi taimakon siyan motar da'awa wanda muka bayyana a media, kuma Allah ta'ala ya kawo wanda ya siya motar nan wajen miliyan 4, wanda da ita muke harkokin zuwa karatu, duk inda za mu je karatu da ita muke. Allah ya saka masa da alkhairi. An samu wasu bayan Allah sun taimaka har aka siya motar nan wajen su biyu zuwa haka zuwa uku, da sauran mutanen da suka ba da gudunmawa. Saboda haka shine wannan karan ma muke ƙara buƙatar taimako game da samun wannan wuri, ba ma so ya kubuce mana. Duk wanda ya ba da kuɗin shi a cikin wannan harka, duk abin da aka yi na aikin alkhairi to zai isa masa hatta a lahira, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abubuwa guda uku baya yankewa idan mutum ya mutu, shine sadakatun jariya, wato sadaka mai gudana, da kuma ilimi da mutum yake yadawa, da kuma abin da ya shafi ɗa da ka bari na gari da yake maka addu'a. Yi ƙoƙari ka samu ɗaya daga cikin ukun nan wanda za su taimake ka bayan mutuwanka. Sannan abu na huɗu, mutane za su iya samu mu a adres ɗinmu da ke wato ainihin nan Kawo Abuja, wanda adres ɗinmu shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke nan Karosa, masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wato Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Masjid, wajen guri kusa da Shema Hotel, duk da an sai da hotel ɗin, amma wajen ana kiransa da Shema. Amma nan za ka iya samun mu, nan ne adireshin mu, wanda duk wanda yake buƙatar neman mu kuma dan ya ga wajen zai iya wato biyo wannan adres ɗin insha Allah. Abu na ƙarshe shine account number da mutane za su iya ba mu wannan gudunmawa a koda yaushe, shine wanda zai iya ba da wannan gudunmawa domin a sayi wannan wuri, ba ma so ya wuce lokaci ba tare da mun mallaki wajen ba, don mun wajen ne ya kubuce mana zai wahala mu samu waje mai arhansa. Da haka account ɗin shine 00, wato account ɗin wannan foundation ɗin namu, organization ce, Shine 000 guda uku 9899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. 0009899393. Sunan bankin, sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Duk wanda yake buƙatan ƙarin bayani zai iya tuntuɓar sakataren mu ta wannan namba domin ya ji ƙarin bayani game da yadda muke buƙata mu siya wannan guri. In ma yana buƙata ya siya mana ne gaba ɗaya, shi zai ɗauki nauyi, ko kuma ka san wanda zai iya ɗaukar nauyi, to zaka iya tuntuɓar sakataren mu ta wannan namba 08066862571. Da haka zaka iya samun shi a koda yaushe insha Allah, 24 hours zaka iya buƙatan ƙarin bayani game da yadda za a siya wannan guri. Dan Allah ku taimaka mu samu mallaki wannan wajen kan wasu su riga mu. Dan Allah ku taimaka da abin da Allah ya baku. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faman minkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara. Yi wa kai ne in ka taimaki addini, domin kuwa idan abin da ka bayar Allah zai ringa renansa har ta girma ta zama gidan aljanna insha Allah ta'ala. Muna da buƙatar jama'a su taimaka fi sabilillah kamar yadda aka saba lokaci bayan lokaci. Idan buƙata ta taso mana, mukan baya ma mabiyan mu wanda suka yarda da abin da muke yi da da'awan mu da abin da muke karantawa da kuma ƙoƙarin da muke wajen wayar da kan mutane game da addini, su ba mu wannan gudunmawa domin mallakan wannan guri, domin mu ci gaba da harkoki na addini cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Wannan shine hoton gidan kamar yadda kuke gani, tare da yadda gidan yake da kuma yadda wajen yake, da kuma gashi za ku iya ganin an saka for sale da kuma namban wayan wa'inda za a tuntuba ga duk wanda yake so ya siya wajen. Da haka wannan namba da kuka gani an sa for sale, namban masu gidan ne ga duk wanda yake so ya siya. Tunda ba mu siya ba, kun ga ba za su cire for sale din ba. Wannan ba namban ba ne. Namban mu kamar yadda muka faɗa, wanda za a iya tuntuɓar mu namu ta hanyar sakataren mu wanda yake so ya ba mu taimako yadda za mu samu mallaki wannan gida. Duka kuɗin bai wuce miliyan 13 ba, kuma mun san wannan kuɗin a wajen wani wallahi ba komai ba ne, illa kawai dai Allah dai ya ba da zuciya da za a haka. Idan kai baka da hali, ka san wanda yake da halin da zai haka, dan Allah ka isa masa da wannan saƙon, saboda kai ma kai musharaka cikin samun lada. Mun tabbata a cikin wayanda suke bibiyan mu ba za a rasa wayanda suke da arzikin da za su iya haka ba insha Allah ta'ala. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na faɗa, lambar sakataren mu shine 08066862571 insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum. Kwanakin baya na yi magana game da irin wannan issue, musamman ƙasar Nijeriya yanzu tana tunkaran 'yan duniya so suke su gurɓata tunanin 'yan Nijar da al'adansu da kuma addininsu. Kuma galibi wanda suke zuwa wannan guri 'yan Najeriya ne. Shine 'yan fina-finai ba su da dandalin da suke zuwa su yada zango in ba Nijar ba. Daga nan, kamar yadda malamanmu suke ƙoƙarin zuwa Nijar wajen yada addini da kuma yada sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ake samu wasu daga ɓata gari, mawaƙa da 'yan fim da sauransu suke zuwa ƙasar Nijar su yada zango, kuma a ba su goyon baya, a ba su mafaka. Ko shakka wannan abin yana bakanta mana rai. 'Yan Najeriya ne 'yan uwanmu ke zuwa can suna lalata tarbiyyar 'yan Nijar da kuma wato ainihin addininsu. A nan ɗin ma ba su bar mu ba, kuma a nan ɗin ma bayan sun yi abin da za su yi na lalata tarbiyyar muna ƙullawa suna warwarewa, sannan kuma za su harba Nijar je su yi abin da suka dama. Saboda haka muna kira zuwa ga hukumomi su yi ƙoƙari a matsayin shi na musulmi, shugaban ƙasar Nijar da sauran ire-iren su, su yi ƙoƙari su ga cewa wannan abin sun taka masa birki, kuma su tabbatar da sun hukunta masu yin wannan abin. Shine zaman lafiyar Nijar, shine kwanciyar hankalinta. Duk lokacin da aka bar fasadi ya ci gaba da yaɗuwa da doron ƙasa, to bala'i zai ci gaba da biyo baya, rashin zaman lafiya zai biyo baya, wanda shine sakamakon abin da galiban muke girba a Najeriya kenan. Allah yana cewa zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'da alladhi amilu, Allah ya ce la'allahum yarji'un. Allah ya ce barna ta bayyana a tudu da kwari saboda abin da hannayen mutane suka aikata, dan Allah ya dandana mutane shashi na abin da suka aikata, ko za su dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala su gyara halinsu. Saboda haka na sha faɗin wannan shiri da Yahudawa mulkin mallaka suke mana dangane da yaɗa wannan fasadin a doron ƙasa, shine ta hanyar a zo da abin da directly ba zai karɓu saboda bai dace da hankalinmu da al'adarmu da kuma wato addininmu ba. Shine yanzu suna duba generation masu zuwa ne, ba mu ba, tunda mu mun karɓa, to ƴaƴan da muke haifa da jikoki su suke ƙoƙarin cusa mu wannan tunanin. Akwai bincike da na yi da kuma feedback da research da aka yi, aka babbani wasu da suka yi bincike, 'yan boko ne da wasu mata 'yan jarida da sauransu, sun babbani jawabai dan da evidence da yake tabbatar da ga hanyar da suke bi suke ƙoƙarin yaɗa wannan abu cikin al'ummar. Yaro kawai zai tashi da kanshi ya ce maka yana so ya zama mace. Suna ƙoƙarin yaɗa shi ta hanyar littattafai na karance-karance wanda yara suke karanta na rida haka Da sauran littattafai, musamman masu karatun littafi ta wannan hanyar suna ƙoƙarin motivating ɗin abin. Na biyu, hanya ta biyu shine hanyar cartoon, shine cartoon ɗin da ake sa wa a gidanka, kai ƙoƙari ka riƙa bincika, domin ta wannan hanyar ni na shaida wannan da idona, na ga yara suna kallo, kuma wallahi cartoon ɗin yana tallata gay ne da kuma yana tallata wato maɗigo da abin da ya shafi luwaɗi. To irin wa'innan abubuwa sai mun sa ido sosai, bai yiwuwa mai shiru. In ba haka ba abin zai ta cin mu, kafin mu sadda za mu farga an riga an gama cin mu da yaƙi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo ƙarshen irin wa'innan abin ta hanyar faɗakarwa da kuma nausar da gwamnati kan cewa ita ma ta yi abin da za ta iya, saboda ba mu yarda da ita a ƙasar nan ba. Ga ƙasashe da dama na Afirka sun yi rejecting ɗin wannan abin, ba zai samu karɓuwa ba. Da dama suna da magoya baya. A nan Najeriya ma muna ganin ire-iren su wanda suke ƙoƙarin a ba su ‘yanci su yi abin da suka ga dama. A arewacin Najeriya akwai wanda har aure sun ɗaura, akwai wanda har akwati sun yi suna neman su ɗaura aure. Duk irin waɗannan malamai sai mun tashi tsaye mun yi abin da ya kamata domin yaƙar irin wannan fasadi. In ba haka ba to ruwa zai ci mu, yaƙi zai ci mu har cikin gidanmu. Ko shakka babu muna kira zuwa ga shugabanni da malamai mu mai da akalan wa'azinmu kan irin waɗannan mas'alolin domin ganin mun gyara future ɗin 'ya'yanmu da jikokinmu. In ba haka ba za mu yi kuka da idanunmu kuma za mu bar abin faɗa da abin kunya zuwa ga 'ya'yanmu da jikokinmu. Saboda me? Saboda ko in kula da za mu yi game da abin da yake faruwa a wannan yankuna a cikin irin wannan ɗabi'u. Saboda haka wannan direct message ne zuwa ga wato ainihin shugaban ƙasar Nijar da malamanta, su yi ƙoƙari su ma su sa tsaye wa'azi dare da rana don ganin an hana wa'innan mutanen sakat don kar su lalata future ɗin 'ya'yan masu zuwa. Wannan shine saƙon. Assalamu alaikum.